Сейчас много шума по поводу наших ударов по
Shugaban Rasha Vladimir Putin ya sha alwashin ci gaba da kai hari kan cibiyoyin makamashin Ukraine. Har-haren makami mai linzami da Rasha ta kai sun jefa miliyoyin mutane cikin duhu yayin da yanayin hunturu ke ƙara ƙamari.
Вот сейчас много шума по поводу наших ударов по
Putin kenan yake cewa a yanzu surutu ya yi yawa game da har-haren da muke kaiwa kan cibiyoyin makamashin makwabciyarmu. Eh, mun kai harin, amma wa ya soma? Wane ne ya tashi gadar Crimea daga aiki? Mr. Putin ya ce sukar da ƙasashen duniya ke yi ba zai shafi abin da ya kira yaƙin da Rasha ke yi a Ukraine ba. Tun farko kakakin shugaban Dmitry Peskov ya tabbatar cewa Rasha na da jan aiki a gaba don ƙwace iko da wasu yankuna huɗu na Ukraine da ta yi iƙirarin ƙwacewa a watan Satumba. A yanzu dai babu yanki guda cikin yankunan da ke ƙarƙashin Rasha. Wani ƙuduri da ke neman kare auren jinsi a Amurka ya samu amincewa ta ƙarshe daga Majalisar Wakilan ƙasar. Wannan wani gagarumin ci gaba ne ganin shekarun da aka ɗauka ana ta fafutukar yaƙin neman daidaito. Ƙudurin a yanzu kawai yana jiran sa hannun Shugaba Joe Biden ne domin ya zama doka.
On this vote, the yeas are 258, the nays are
Shugabar Majalisar Wakilan Amurka mai barin gado Nancy Pelosi kenan take cewa mutum 258 ne suka goyi bayan wannan ƙudurin, waɗanda suka ƙi amincewa da shi kuwa 169 ne, a don haka an amince da shi. Akwai fargabar da aka yi ta nunawa cewa kotun ƙolin ƙasar na iya daƙile yunƙurin tabbatar da dokar kamar yadda ta yi ga dokar zub da ciki. A watan da ya gabata ne Majalisar Dokokin Amurka ta amince da ƙudurin. To, labaran na zuwa ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wata kotun Birtaniya ta yi wa wata Ba'amurkiya ɗaurin hukuncin idan ta kuma saboda zama sanadin mutuwar wani ɗan wasan tseren babura a Birtaniya. Anne Sacoolas, wadda shari'ar ta ta janyo takun saƙa tsakanin ƙasashen biyu, bata halarci zaman kotun ba da aka yi a birnin London, sai dai ta kasance tare da su ta intanet. A watan Oktoba ne matar jami'in diplomasiyar ta musanta kashe Harry Dunn a 2019. Mahaifiyar Mr. Dunn ta ce ta cika alkawarin da ta yi na neman wa ɗanta adalci, amma ta yi suka kan rashin zuwan Sacoolas kotun. Masu fafutukar kare haƙƙin bil'adama sun yi tir da matakin Iran na yanke hukuncin kisa kan ɗaya daga cikin masu zanga-zangar ƙin jinin gwamnati da ta ɓarke cikin watan Satumba. Cibiyar kare haƙƙin bil'adama a Iran ta ce hukumomi sun ɗauki matakin ne a matsayin martani ga ƙalubalantarsu da aka yi. Kakakin cibiyar ya kuma yi gargaɗin zanga-zangar za ta yaɗu idan aka ci gaba da zartar da irin wannan hukuncin. A ranar Alhamis ne aka zartar da hukuncin kisa kan Mohsen Shekari saboda raunata wani jami'in tsaro na sa kai tare da toshe titi yayin zanga-zangar a Tehran, babban birnin ƙasar. To, labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, gaida Nabeela Mukhtar Uba da labaran duniya daga nan BBC. Yanzu kuma sai rahotanni. Amurka da Rasha sun yi musayar tauraruwar wasan ƙwallon kwandon nan 'yar Amurka Brittney Griner da ke tsare a kurkuku da mai dillancin makaman nan da ya kauran suna ɗan ƙasar Rasha Victor Bout, wanda ake riƙe da shi a gidan yarin Amurka tsawon shekaru 12. Shugaba Joe Biden na Amurka dai ya ce Griner na cikin ƙoshin lafiya kuma tana kan hanyar komawa gida daga Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Ga rahoton da Bilkisu Babangida ta fassara mana.
A cikin watan Fabrairu ne dai aka cafke Ms. Griner a filin saukar jiragen sama na birnin Moscow a bisa mallakar man da aka sarrafa daga tabar wiwi, inda a cikin watan da ya gabata aka aike da ita wata keɓaɓɓiyar cibiyar tsarewa. Kana a cikin watan Yuli ne gwamnatin shugaba Joe Biden ta yi wa Moscow ta yin wata yarjejeniyar musayar fursuna da za ta bayar da damar sako 'yar wasan kwandon ta Amurka Brittney Griner, sanin cewa Moscow ta daɗe tana neman a sako ɗan ƙasar ta Victor Bout. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce zai ci gaba da aiki ba ji ba gani don tabbatar da ganin an sako Amurkawan da ake tsare da su ba bisa ƙa'ida ba, da suka hada da tsohon sojin Amurka Paul Whelan da Moscow ke riƙe da shi.
While we're elated at Brittney returning home, we continue to work relentlessly to bring Paul Whelan home as well.
Ya ce a yayin da muke cike da farin ciki game da dawowar Brittney gida, Muna ci gaba da aiki tukuru wajen dawo da Paul Whelan gida shi ma. Duk da namijin yunkurin da muka yi, har yanzu gwamnatin Rasha ba ta da aniyar kawo ƙarshen tsarewar ba bisa ka'ida ba. Sun ci gaba da jajircewa akan tuhumar aikata laifukan leƙen asiri tare da ɗaukar batun na Paul daban da na Brittney.
And are treating Paul's case differently.
Cikakken tsarin na musayar fursunonin ya ƙunshi jiragen sama biyu masu kawo mutanen biyu zuwa filin saukar jiragen sama na Abu Dhabi daga birnin Moscow da kuma birnin Washington. Daga nan ne za a tashi da su zuwa gida. Kamar yadda shafin yanar gizo na Politico ya nuna, fursunonin biyu sun wuce ta gaban junansu akan titin filin saukar jiragen saman. Ɗan ƙasar ta Rasha ya dawo ƙasarsa, a cewar ma'aikatar harkokin wajen Rasha a wata sanarwa, duk da cewa ba a bayyana ainihin cewa ya sauka a cikin ƙasar ta Rashar ba. Kamfanonin dillancin labarai na ƙasar ta Rasha sun bayyana cewa har yanzu ana kan hanyar sauke shi a filin saukar jiragen sama na Vnukovo a kusa da birnin Moscow.
To madalla, rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kenan. To idan muka je Najeriya, iyalin fitaccen malamin addinin Musulunci nan na ƙasar Sheikh Dahiru Usman Bauchi sun musanta raɗe-raɗin da ake yadawa a shafukan sada zumunta na cewa malamin ba shi da lafiya. Shugaba Muhammadu Buhari da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar duka sun fitar da sanarwa. Suna cewa sun samu labarin rashin lafiyar da malamin ke fama da ita, don haka suna fatan Allah ya ba shi lafiya. To sai dai yayin wata zantawa da Imam Saleh ɗazu-ɗazun nan, Sheikh Aminu Dahiru Usman Bauchi, wanda ɗa ne ga Sheikh Dahiru Bauchin, ya ce babu ƙanshin gaskiya cikin labarin da ake yadawa na cewa mahaifinsa ba shi da lafiya.
Malam lafiyansa kalau, labarin da aka faɗa ba gaskiya ba ne. Lafiyansa lau, kafin na yi magana da kai ɗin nan sai da na yi magana da shi a waya. Kuma yana cikin ƙoshin lafiya.
Amma wasu kila su tunanin malam ɗin yana cikin wani hali, kila ko jikinsa ya yi tsanani.
Wallahi Malam Imamu, a yanzu dai da nake magana da kai, lafiya ta nan Allah take. Amma daidai dai wannan lokacin da nake magana da shi, alhamdulillah, shi jikinsa lafiya lau. Kuma abin da ya sa muke magana din saboda duniya ta ji kuma hankalin mutane ya kwanta cewa lalle shi yana cikin koshin lafiya.
Amma yana gida ne ko yana asibiti?
Sai yana gida a garin Bauchi, hankali shi a kwance, yana cikin koshin lafiya.
Shi ya samu labarin waɗannan batutuwa da ake ta yaɗawa?
Eh, an gaya miri, to ba da yake kamar yadda na gaya maka ba sabon abu ne malamin, an saba faɗa. Kuma kamar na ji labari cewa kamar daga gidan shugaban kasa bayan an fitar da labarin an kira shi. Duk da bai samu sun yi magana da shi ba dai, amma sun kira waya suna tambayan ya gaskiyar magana, shi bai da lafiya ne, aka ce masa ce lafiyar sa.
Sheikh Aminu Dahiru Usman Bauchi kenan, ɗaga Sheikh Dahiru Bauchi, fitaccen malami a Najeriya. To a Najeriya, rundunar sojin ƙasar ta ce tana fuskantar matsin lamba kan ta bada haɗin kai a yi maguɗin zaɓen ƙasar da ke karatowa. Rundunar sojin ta bayyana wannan yunkurin da wasu ɓata garin 'yan siyasa a matsayin zagon ƙasa domin ɗauke hankalin jama'a daga kiran da shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya musu na cewa su kauce wa shiga harkokin siyasa a gabanin zaɓen ƙasar. Daga Abuja ga rahoton da Khalifa Shehu Dokaji ya aiko mana.
A wani jawabi da shugaban sojojin na Najeriya Lucky Irabor ya gabatar wa manema labarai a fadar shugaban Najeriya a yau Alhamis, ya ce jami'an sojin ƙasar na fuskantar matsin lamba daga bangarori daban-daban ta hanyar kwaɗaita musu kuɗi don a yi amfani da su wajen magudin zaɓen ƙasar na 2023 da ke karatowa. Janar Irabor ya ce rundunar sojin Najeriya ba ta goyon bayan wani ɓangare na siyasa ko jam'iyya, kuma suna ɗaukar matakai wajen cika umarnin da shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya ba su na kiyaye dokokin aikinsu. Haka zalika ya ce suna ci gaba da baiwa jami'an su horo na musamman don su ƙara samun ƙwarewa wajen yadda za su tunkari harkokin zaɓen ƙasar, tare da kammala tsarin yadda za su rarraba su zuwa sassan ƙasar daban-daban don tabbatar da zaman lafiya kafin da bayan kammala zaɓen ƙasar. An dai ɗauki lokaci ana zarge-zarge na yadda ake amfani da jami'an tsaro a Najeriya a lokutan zaɓe a matakai daban-daban daga 'yan siyasar ƙasar, wanda kuwa a wani rahoto da gwamnatin Amurka ta fitar a shekara ta 2020 ta zargi gwamnatin Najeriya da amfani da sojoji da jami'an tsaro na farin kaya na DSS wajen yin magudin zaɓe a zaɓen 2019 na ƙasar. Rahoton dai ya zargi jami'an tsaron da cin zarafin masu zaɓe da masu sa ido kan yadda ake gudanar da zaɓen da jami'an hukumar zaɓen ƙasar a mafi yawan jihohin kudancin ƙasar. Wani zargi da rundunar sojin ƙasar da sauran jami'an tsaron ƙasar suka sha musantawa. Sai dai a yayin jawabin da Janar Lucky Irabor ya yi wa manema Manema labarai a fadar shugaban Najeriya a yau ya buƙaci jama'ar su ci gaba da mutunta sojojin ƙasar waɗanda suka yi alƙawarin kaucewa harkokin siyasa domin tabbatar da tsaron ƙasar.
Rahoton da Khalifa Shehu Dokaji ya aiko mana kenan. To a Najeriya, Majalisar Wakilan ƙasar ta umarci babban bankin ƙasar da ya dakatar da aniyarsa ta aiwatar da wani shiri na takaita yawan kuɗaɗen da masu asusu za su iya cira a kowane mako, a ƙoƙarin da yake na rage yawan wato garin kuɗi a tsakanin al'umma. Kazalika majalisar ta buƙaci gwamnan babban bankin da ya gurfana a gabanta domin ya yi cikakken bayani akan wannan shirin. Babban bankin da ya fitar da wasu ka'idoji da suka takaita adadin kuɗin da mai asusu zai cira zuwa ₦100,000 a kowane mako, yayin da kamfanoni kuma aka ba su damar cire naira dubu.